Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Bidiyon wasu ƙaratan maza suna aikin wanke-wanke domin samun na kashewa a ƙasa ta Dubai. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu North Media 24. Jama'a, sai a gyatta zama domin a ji cikakken labaran namu. Wata matashiya ta yaɗa bidiyon wasu maza baƙaƙen fata a ƙasar ta Dubai suna aikin wanke-wanke, lamarin da ya bawa mutane matuƙa mamaki. An gano tilin kwanuka da kofuna da kuma cokula masu datti kewaye da su yayin da suke faman aikinsu cikin azama. Yayin da mabiya social media ke cewa ba za su taɓa iya ainihin wannan aikin ba, sai dai kuma ma'aikatan sun faɗa da ƙwarin gwiwa cewa ana biyan su albashi mai matuƙar tsoka wanda a ƙasarsu ba za a iya biyan su ba. Wani ɗan gajeren bidiyo da aka wallafa a TikTok yana cewa mutane da dama da suke zuwa ƙasar waje don aiki suna shan fama wajen tara kuɗaɗe, sannan sukan yi irin aikin da in a ƙasarsu ne ba za su iya yin shi ba. A cikin bidiyon an gano ƙaratan mazan a wani guri wanda ya yi kama da wajen saida abinci suna wanke kwanuka tili guda, sun mayar da hankali sosai wajen aikin da suke yi. Dukkaninsu sun sanya kaya iri ɗaya tamkar irin na dafa abinci. Muryoyin da ke tashi a wani ɗan ƙaramin bidiyo ya yi kama da yaruka daban-daban, wanda hakan yake nunawa ma'aikatan sun zo daga ƙasashe daban-daban na duniya domin su yi aiki a ƙasar ta Dubai. Jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu, sai wani jikon in Allah ya kai mu. Kada ku manta, idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha tamu, kai mana subscribe, ka danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode, wannan tasha taku ce, sai wani lokaci.